Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad. Yan uwa musulmi, bayan sallama, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya jarrabe mu da gobara da ta tashi daga Monday Market na Maiduguri. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah mai iko, mai komai, yana iya yin dukkan komai. Allah ya sa wannan jarrabawa ta zame mana lada, ta zame mana kafara. Waɗanda suka yi hasara, hasarar dukiyarsu, Allah ya mayar musu da abin da ya fi shi. Hakika wannan jarrabawa da Allah ya jarrabi 'yan uwanmu 'yan Monday Market na Maiduguri, hakika abin zai so rai, amma kuma yadda da hukuncin Allah ya fi dukkan komai. Abin ya shafe mu gaba ɗaya. Mu sani, idan Allah ya jarrabe ka, yana son ya ɗaukaka darajanka, ko ya gafarta ma zunubanka, ko ya sanya ka aljannarsa, ka je ka tsaya baka da zunubi a gaban Allah. Hakika ɗan adam ba zai so a jarrabe shi da abubuwa marasa daɗi ba, amma idan Allah ya kaddara, sai mu rungumi kaddara. Hakika irin wannan jarrabawa ya sha faruwa. 1978 ya faru, bayan 78 ya faru, duk a Monday Market. Sannan kuma ga wannan masifa wanda ta faru jiya da daddare. Allahu akbar, Allahu akbar. Abin tausayi kuma abin wato ba da haƙuri. Allah ya ƙara mana haƙuri, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Suratul Baqara aya 155 zuwa 157, ya ce: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Allah Maɗaukakin sarki ya ce, hakika za mu jarrabe ku, ya ku bayi, da wani abu min alkhawfi, na tsoro. Hakika Allah ya jarrabe mu da tsoro, ya jarrabe 'yan kasuwa da tsoro da razana akan wannan gobara da ta tashi. Wal ju'i, Allah ya ce Allah zai jarrabe ku da yunwa. Shekaru da suka wuce Allah ya jarrabe mu da yunwa, ba noma, ba kwanciyar hankali. Wa naqsin min al-amwal, Allah zai jarrabe mu a faɗinsa da hasarar dukiya. Hakika wannan gobara da aka yi a Monday Market na jiya ya girgiza jama'a. Allah ya jarrabe mu, jarrabawa ce ta dukkan kowa, ba za mu keɓe wani ba, dukkan mu namu ne, hasarar duk tamu ce. Allah ne ya kaddara, ba yadda muka iya. Kuma abin bakin ciki ne, amma abin yadda da hukuncin Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wal anfusi, zan jarrabe ku da rayuka. Hakika cikin wannan abin da ya faru, wasu suna ba da labarin wani yana tsaye, da ya zo ya ga shagonsa sai ya yi collapsing, sai ya faɗi ya cika, saboda ganin yadda dukiyarsa take ƙonewa. Wani ma haka yana tsaye, da ya yi goron numfashi sai ya faɗi ya mutu. To wannan jarrabawa ce daga Allah. Wa'anda suka mutu, Allah ya gafarta musu, musamman ma wa'anda masifa ta shafi kayansu akan sanadiyar kayansu bin zuci da suke suka faɗi suka mutu. Allah ya gafarta musu zunubansu. Allah ya bai wa 'ya'yansa haƙuri akan wannan. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wasamarat, Allah zai jarrabe ku da 'ya'yan itatuwa. 'Ya'yan itatuwa, mun sha shiga cikin hasara, ba noma ƙauyuka shekara da shekaru, sama da shekaru 10. Allah ya jarrabe mu, muka haƙura, kuma ya sake maido mana da alherinsa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, duk wayannan abubuwa da na jarraba ku, tsoro, yunwa, hasarar dukiya, hasarar iyali, 'ya'ya da dukkan komai, to idan mutum ya yi haƙuri, kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka yi musu albishir su masu haƙurin. Ka yi albishir ga masu haƙuri. Waye su masu haƙuri? Waɗanda idan musiba ta same su cewa suke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkanmu na Allah ne, dukkanmu zuwa ga Allah za mu koma. Saboda haka ƴan uwanmu musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba, waɗanda suke Monday Market, maza da mata, wannan abin kusan cewa daga Allah ya taso, kuma a nemi komawa da zuwa ga Allah, sannan kuma a yarda da ƙaddarar Allah. Hakika abin ba daɗi, ya so saran mu ƙwarai da gaske, amma haka Allah ya so, kuma mun yarda da hukuncin Allah. Allah ya mayar muku fiye da abin da ya ƙone. Allah ya tabbatar da nutsuwa cikin zukatanku da zukatanmu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa'annan mutane da suke haƙuri su ne wa'anda Allah yake yaba musu, Allah yake faɗin maganganu na yadda a kansu.
Allah zai musu rahama duniya da lahira. Wayannan kuma su ne shiryayyu. Ya ku ƴan uwanmu ƴan Monday Market, wayanda wannan jarrabawa ta shafe su, Allah ne ya jarrabe mu da wannan masifa ta gobara, da kaddararsa da ikonsa shi ya fi mu sanin komai. Allah ya sa wannan jarrabawa ta zama wato abin kankara zunubai. Allah ya kawo mana hanyar da 'yan kasuwanmu za su samu arziki fiye da abubuwan da suka ƙone. Allah ya ƙara mana haƙuri gaba ɗaya. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Jami'in Tirmizi na Nasiruddin Albani, hadisi ne hasanun sahihun, da kuma Ibn Majah, wanda Anas dan Malik radiyallahu anhu yana mai faɗin cewa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam: inna izamal jaza'i ma'a izamil bala'i, wa inna Allah ta'ala iza ahabba qauman ibtalahum, faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sakht, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik, Allah ya dada shi, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gwargwadon yadda Allah zai jarrabi bawansa, gwargwadon yadda zai rubuta masa ladaddaki. Idan jarrabawarka tana da faɗi, tana da ƙarfi, Allah zai rubuta ma ladaddaki masu yawa, ya saka ma duniya da lahira. Hakika wannan gobara da aka yi a Monday Market babban jarrabawa ce, ba ƙarama ba ce. To albishirinku, insha Allahu Allah zai taimaka muku, ya yi muku rahama, ya buɗa muku hanya duniya da lahira. Kuma wannan shi muke fata, shi muke roƙon Allah. Ya ku ƴan uwan musulmi, hakika abin ya yi mana zafi, amma mun yarda da hukuncin Allah. Allah ne ya kaddara. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya jarrabe bayinsa, duk wanda ya yarda da hukuncin Allah ya yi haƙuri, to Allah zai yarda da shi. Duk wanda kuma ya yi fushi, ya fara kame-kame, maimakon ya dogara da Allah cewa Allah ne ya kaddara, ya ringa bin gefe-gefe, ya nuna fushinsa akan wannan abin, to Allah zai fushi da shi. Ba ma fatan haka. Sannan kuma hadisi cikin Tirmizi, hadisin hasanun sahihun, wanda Abu Hurairah ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ma yazalu al-bala'u bil mu'mini wal mu'minati fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce, Allah ya da shi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai gushe ba, zai ringa jarrabar bawansa, zai ringa jarrabar bawansa da musibu kala kala, da jiki ta jikinsa, rashin lafiya, da hasarar dukiya, da mutuwan 'ya'ya, da rashin lafiyan 'ya'ya, da hasara, da duk wani bala'i. Allah yana jarrabar bawansa, yana jarraba shi da musibu kala-kala, hatta bawan nan ya zama yana haƙuri, yana komawa zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan bawan idan kwanakinsa suka kare ya mutu ya tsaya a gaban Allah, zai je ya tsaya a gaban Allah bayi da zunubi ko da ƙwaya ɗaya tal. Saboda haka ƴan uwa musulmi, musamman ƴan uwanmu na Monday Market, maza da mata, manya da ƙanana, wannan jarrabawa ce daga Allah. Allah ne ya jarrabe mu da wannan jarrabawa. Allah ne ya kaddara. Abinda Allah ya kaddara ba wanda ya isa ya mayar da shi. Mu yarda da kaddarar Allah. Allah ne ya jarrabe mu, kuma insha Allah idan muka yi haƙuri Allah zai canza mana fiye da wannan. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu yarda da kaddarar Allah. Abin ba daɗi, muna muku jaje, muna wa kanmu jaje, amma wannan shine abin da Allah ya kaddara. Allah ya mayar muku fiye da abin da kuka rasa. Saboda haka ina roƙon Allah ya kankare mana zunubanmu gaba ɗaya. Ina roƙon Allah ya ƙara mana haƙuri akan wannan masifa. Ina roƙon Allah ya kankare zunubanmu, ya ɗaukaka darajarmu akan wannan musiba da ta same mu, musamman 'yan uwanmu na Monday Market akan wannan abu da ya same su na baƙin ciki da kuma yadda da hukuncin Allah. Sannan ina mai roƙo, ina mai kiran 'yan jihar Borno da ma wayanda suke ba 'yan jihar Borno ba, duk inda suke a duniya, suna Saudiya, suna Abuja, suna Amerika, duk inda suke, su yi iya ƙoƙari su aiko da taimakonsu zuwa ga wuraren da suka dace domin a taimaka wa 'yan kasuwanmu. Hakika muna wano jinjinawa gwamnatin jihar Borno, Borno State Government. Yadda muka samu labari, gwamna ya ba da umarni a cire biliyan 1, naira biliyan 1, domin jin daɗin 'yan kasuwa waɗanda wannan musiba ta shafe su. Hakika wannan abin godiya ne. Idan mutum ya yi alheri, yana da kyau a gode masa akan wannan alheri. Gwamnatin Borno, Allah ya saka muku da alheri, da sauran mutane waɗanda suka taimaka da waɗanda suke da niyyar taimaka, Allah ya taimake su. Allah ya rubuta mana lada gaba ɗaya. Allah ya kare mu da kariyarsa. Allah ya sa ya zama kafara. Saboda haka ƴan uwana na Monday Market, maza da mata, manya da ƙanana, waɗanda wannan jaraba ta shafe su, a ƙara haƙuri.
Abin ya yi mana zafi, amma ba yadda muka iya, kaddarawa ce daga Allah. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya mana rahama. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.